Tashar Kundin Shahara.
Da alama yawancin jaruman shirin Kwana 90 da na Gidan Badamasi sun yi wa dokar hukumar tace fina-finai kallon hadarin kaji. A baya mun baku labarin yadda hukumar tace fina-finai ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Afa Kallahu ta tura hukumar gidan talabijin na Arewa 24 zungureriyar takarda akan cewa su yi maza-maza su tsaye da haska fina-finansu, wato shirin Kwana 90 da kuma shirin Gidan Badamasi. Kuma hukumar tace fina-finan ta yanke wannan hukunci ne sakamakon kare dokoki da fina-finan suka yi, kamar yadda aka bayyana a cikin takardar. To amma kuma da dukkan alamu yawancin jaruman da suke taka rawa a cikin waɗannan fina-finai, waccan doka ta hukumar tace fina-finai bata ɗaɗa su da ƙasa ba. Mun fahimci haka ne sakamakon ziyara da muka kai cikin shafukan wasu daga cikin jaruman. A tunaninmu za mu samu wata magana mai alaƙa da wancan hukunci na hukumar tace fina-finai, sai dai abin ba haka yake ba. Yanzu kuma za mu nuna muku irin abubuwan da muka samo a yawancin shafukan jaruman, inda za mu fara da shafin matar Shehu Hassan Kano, inda ita maganar ta ma take yi akan cutar sarƙewar numfashi ta corona.
Assalamu alaikum masoyana, ina yini, ina gajiya, ya kuma haƙuri da zaman gida, ya iyali, hope kowa yana nan cikin ƙoshin lafiya. To, ya muka ji kuma da haƙurin wannan masifa ta coronavirus da ta shigo duniya. To Ubangiji Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah ka kare mu baki ɗaya. Allah ka sa mu ga ƙarshen wannan annoba, Ubangiji ka yaye mana. To, ina ƙaunar ku masoyana.
Sai kuma shafin Rayya ta gidan gwamna, ga abin da muka samu. Shi kuma Shehu Hassan Kano wato Tindirki, ga abin da muka samu a lokacin da muka leƙa cikin shafinsa. Shi kuma Abba John mun same shi yana ta ƙorafi akan kuɗin tallafin da ake ta bayarwa akan cutar corona, inda yake tambayar wai duk waɗannan maƙudan kuɗaɗe ina suke shigewa ne.
Aliko Dangote 1 billion naira, Abdulsamad Rabiu 1 billion naira, Femi Otedola 1 billion naira, Tony Elumelu 1 billion naira, Herbert Wigwe 1 billion naira, Shehu Nagbaje 1 billion naira, Atiku Abubakar 50 million naira, Access Bank 1 billion naira, GT Bank 1 billion naira, Zenith 1 billion naira, NNPC 11 billion naira. Where is the money? Where is the money, my brother? Ko kun ji alert ne? Ni har yanzu ban ji komai ba. Muna gida, we are not doing anything. Money no dey enter, kuma ana ba da wannan contributions suna ce mu ba za a ba mu wani abu ba, for God's sake. Eh. So please, if there is anybody willing to give another contribution, just send it a through account number mu kawai. We cannot come and kill ourselves now. Ba mu muka ci nama ba, China ne suka je suka ciye ciye, suka ci bera, suka ci mage, suka ci gafiya. Su da cin nama, mu da wanke hannu. Kullum wanke hannu muke yi. My hand is getting shorter every day. Eh. Calling me AS by for happy quarantine. Na ci quarantine, na bu quarantine da gudu. Me abin celebration? Quarantine no be Valentine, my brother.
Sahabi Madugu ɗan jarida, samun shi muka ya sha gyaran fuska, ya ɗauki wani hoto mai zafi abin shi. Ga kuma shafin Malam Ali, wato malamin makaranta.
Yanzu jama'a, saboda Allah da Annabi, akan idan ku Fa'iza ta ɗauko fetur ta zazzaga wa mota ta wuta, ta cinna mata uwar laita, ta ƙona ta ƙurmus. Amma har yanzu cikin ku babu wanda ya kira ni ya min jaje. Saboda Allah, sai an yi magana a ce Malam Ali mayan mata ne. To shikenan, naji mayan matan ne ni, amma dai a dawo min da mota ta. Ke kuma Fa'iza da hanci kamar gajeren wando, sai na miki rashin mutunci. Daman kin biyo halin baban nan naku Lahab dan daba mai kwakulo yayan mutane ido. Yan rainin hankali. An kama ki.
A cikin mutanen gidan Badamasi ga Nura Ɗandolo.
Jama'a, sunana Nura Ɗandolo, amma ana kirana kuma na Godi. To yanzu kuma na kuma Yaya Ɗan Kwambo a fim ɗin Gidan Badamasi. To gani nan a gurguje dai na shigo cikin duniyar masoya ga yadda za ta kaya. A gaishe ku.
Assalamu alaikum jama'a, bisa wannan cuta ko kuma ce annoba ta coronavirus da ta faɗo mana.
Ku fa sani wannan cuta gaskiya ce.
Domin kiyaye kai da sauran jama'a baki ɗaya daga ɗaukan wannan cutar,
To dole ne mu kasance cikin mun wayannan sharuɗa.
Jama'a, a tabbatar da an wanke hannu da sabulu.
Sannan kuma a busar da shi, a yi amfani da yadi mai tsafta wurin busar da hannu.
Na biyu, a yawaita amfani da sanitizer.
Saboda ita take kashe ƙwayoyin da muke taɓa abubuwa da shi.
Sannan bayan an yi amfani da sanitizer, a kawar da ita daga gurin da wuta take, domin tana saurin haifar da gobara. Na uku, ya al'umma,
mu zamo masu nisanta jama'a.
Mu guji cuɗanya da mutane barkatai don gudun yaɗuwar wannan cutar.
Na huɗu,
mata a gida, ku tabbatar kun tsaftace muhalli
da wuraren al'amurorinku na yau da kullum.
Ku tabbatar da cewa kun kula da 'ya'yanku da tsofaffinmu baki ɗaya.
Wannan annoba da ta shigo tsakanin al'umma gaskiya ce.
To mu har haɗa hannayenmu domin kare kanmu daga kamuwa da wannan cuta.
Mu tsare kanmu da al'umma baki ɗaya.
Annoba tana zuwa kamar da Qur'ani ya gaya mana. Allah ya riga ya faɗa cewa in annoba ta faɗo ba ta shafar iya waɗanda suka jawo ta, tana faɗa ne kan kowa. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa idan annoba ta faɗo gari, mutanen da suke cikin gari su zauna a cikin gari, waɗanda ba sa cikin garin kuma kar su shiga wannan garin. Ya jama'a, mu kiyaye wannan cuta kuma mu zauna lafiya, mu zauna a gidajenmu.